Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya buƙaci masu baiwa gwamnatin jihar Kano bashi da su dakata. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shawarci masu baiwa gwamnatin jihar Kano bashi a wannan lokacin da su dakata. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamnan mai jiran gado ya shawarci masu bada bashi na cikin gida da kuma na ƙetare ga gwamnatin jihar Kano mai barin gado da su dakatar da hakan daga ranar 18 ga watan Maris zuwa ranar 29 ga watan Mayu. Sanarwar ta ci gaba da cewa sabuwar gwamnatin ba za ta yi la'akari da bashin da jihar Kano ta karɓa ba, matuƙar ba a sanar da ita game da hakan ba. Ta kuma ce masu bin wannan gwamnatin bashi su kwanda sanin cewa za a sake nazari kan ƙa'idojin bashin da suka baiwa gwamnatin jihar Kano mai barin gado bayan kammala bincike akan dukkan bashin da aka yi bin jihar Kano. A tsakiyar wannan makon ne da zaɓaɓɓen gwamnatin jihar Kano ya fitar da wata sanarwa irin wannan wadda ke ba da shawara ga masu gine-gine a filayen gwamnatin jihar Kano da su dakata. Sai dai washe gari da fitar da wannan sanarwar, gwamnan jihar Kano mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje ya mayar masa da martani. Yana mai cewa ya kamata gwamna mai jiran gado ya yi haƙuri ya daina fitar da sanarwar hukuma da sunan ba da shawara. A sanarwar da ya fitar, kwamishinan yaɗa labaran jihar Muhammad Garba ya ce abin da zaɓen gwamnan jihar Kano ya yi tamkar ba da umarni ne akan wani batu da ya shafi manufar gwamnati a daidai lokacin da gwamna mai ci har yanzu ke kan gado, lamarin da ka iya zama daga malam masallaci. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi Allah wadai da masu shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi Allah wadai cikin kakkausar murya ga masu yunƙurin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar, a maimakon rantsar da sabon shugaban ƙasar da aka zaɓa, wato Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa ta fitar da sa hannun shugabanta kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, ƙungiyar ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kare martabar dimokuraɗiyya a Najeriya. Haka kuma ƙungiyar ta ce ba za ta lamunci dukkan wani abu da ya saɓa kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Gwamnonin sun ce fitar da sanarwar cewa akwai masu shirya maƙarƙashiya domin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ba tare da sanar da ko su wane ne ba, hakan abu ne da zai iya haifar da ruɗani da kuma fargaba a ƙasar. Da haka gwamnonin suka kira da hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya wato DSS da gaggauta kamawa tare da gurfanar da wanda take tuhuma da wannan yunƙurin. Ƙungiyar ta kuma taya mambobinta da aka zaɓa a karo na biyu murna. Tana cewa duk da kurakuran da suka samu a zaɓukan da suka gabata, ƙungiyar ta yi alƙawarin cewa za ta ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin inganta dimokuraɗiyya a Najeriya da kuma harkokin ƙasar.